Gwamnatin Najeriya ta samu damar rakito 'yan Najeriya sama da 500 daga wajen gwamnatin Dubai. Idan ba ku manta ba, satukan da suka gabata akwai 'yan Najeriya da suka dinga ɗaga waya suna yin bidiyo suna kira gwamnatin Baba Buhari da a kawo musu ɗauki. Domin kuwa gwamnatin Dubai ta hana su shiga ƙasar Dubai kuma ta hana su dawowa Najeriya, ta riƙe su. To alhamdulillah, gwamnatin Baba Buhari ta sa an tura jirgi sukutum an je an ɗauko su an da su Najeriya. Amma kuma akwai wani hanzari ba gudu ba. Akwai wata 'yan Najeriya guda ɗaya da bata samu damar dawowa ba. Ita kuma ciko ne ma ya biyo gette, domin kuma gwamnatin Dubai sun tura ta cikin prison, sun ce ta yi shekara ɗaya. Laifin da ake tuhumar ta da shi shine ita ce tana ɗaya daga cikin mutanen da suka fara yin posting a Twitter. Suka yi posting jami'an tsaron Dubai, su kuma ƙara yin posting abubuwa da yawa, bidiyon ya je viral ya koma 'yan gwamnatin Dubai. Amma bar ta shiga Dubai, inda tashi za ta fito ne nan aka riƙe ta aka tura ta prison. Muna godiya gwamnati da ƙoƙarin da aka yi wajen da su, sannan kuma jama'a a kula da yawan yin bidiyo anyhow. Allah ya samu dace. A halin yanzu fa ɗan ƙaramin faɗa ya kaure tsakanin ƙasar Saudi Arabia da ƙasar America. Abin har ya kai matsayin da 'yan ƙasar Saudi Arabia suna yin bidiyo suna yi wa ƙasar America warning. Kafin na sa muku bidiyon ba na gaya muku abin da ya kawo faɗan. Idan ba ku manta ba, satin da ya gabata na yi muku bidiyo ina cewa ƙasar America tana jin haushin ƙasar Saudi Arabia, Najeriya da sauran ƙasashen OPEC da suka yi meeting. Ƙungiyar OPEC ƙungiya ne na ƙasashen da suke da arzikin man fetur a duk duniya, wanda ciki har da Najeriya da kuma Saudi Arabia suka yi meeting suka ce su rage yawan yadda suke producing ɗin man fetur a kullum. Su sun ce za su rage producing ɗin man su ne saboda arzikin man fetur da kuma gas ya ƙara daraja a idon duniya. A inda kuma ƙasar America take zargin da cewa sun yi wannan abin ne domin su siding su bi bayan Rasha a wannan faɗan da ake yi. To bacin an fito daga wannan meeting ɗin an yanke shawara za a daina producing ɗin man fetur da yawa a kullum. Shugaban ƙasar America ya wanke kafa ya tafi ƙasar Saudi Arabia ya roƙe su alfarma da cewa dan Allah kada su ji abin da aka faɗa a wannan meeting ɗin na OPEC, shi alfarma wata ɗaya ke nema a wajen su. To daman ƙasar Saudi Arabia da ƙasar America suna da kyakkyawar alaka. Suka nuna masa sun yarda, sai daga baya bacin ya tafi kuma suka gaskiya su ba su iya ba su ba abin da suka ji a meeting ɗin da aka yi na OPEC. Kafin ku ce me, sai ganin President Biden aka ya je gidan TV yana turo ƙasar Saudi Arabia warning. Bara ku ji warning ɗin da kunnen ku.
I'm not going to get into what I consider and what I have in mind, but there will be consequences.
Ya ce ba zai gaya wa gidan jarida abin da yake shirya yi wa ƙasar Saudi Arabia ba, amma wallahi akwai abin da zai biyo baya. Nan take su ma suka fara bidiyo suna bashi martani, bara ku ji.
Anybody that challenges the existence of this country and this kingdom, all of us, we are projects of jihad and martyrdom.
A taƙaice sun ce idan Amerika ta kuskura ta kawo musu hargitsi ko tana shirin tsorata su, to wallahi su 'yan jihadi ne, za su iya rasa ransu a wannan abin. Kuma wallahi sun ce daidai suke da su yaƙi Amerika akan wannan abin. A ƙarshe, mai ra'ayinku? Kuna ganin da cewa ƙasar Saudi Arabia za ta iya faɗa da ƙasar Amerika ko kuwa? Allah ya sa mu dace.